Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, babi na 5. Da sauri ya dube ta, kallon da ya saka ta cikin tsarguwa. Da ajiye masa hoton cikin da kuma wata takardar result ɗin da ta rubuta a sanye cike da rauni ta ce, "Mata suna da matsala. Yawancin lokuta don kawai su burge namiji sai su yi ta afka abin da basu san da me aka haɗa shi ba, basu san menene ƙarfinsa a jikinsu ba, har sai ya haddasa musu ciwo ko ya saka su a wani matsayin mara daɗi, kuma su dawo su rinƙa ƙaƙa za su yi da rayuwa. Ta'ammali da maganin mata babu abin da baya no ba ta amfani da ire-iren abin nan." Ya katse ta yana duba takardar haɗi da sake kallon hoton cikin, duk da ba fahimtar abin da ke ciki yake yi ba. Ya ajiye mata su a gabanta, ya dube ta da kakkausar kallo, ya ce, "Sai dai idan wani abin ne. Bana jin akwai wacce ta kai ta son ta ƙara samun haihuwa a rayuwa. Ba za ta sha wani abin da ta san zai yi wa abin da ke cikin ta illa ba." Ya faɗa cike da tabbatarwa, sannan ya sake tsare ta da kallon da ya sa ta ji kamar an kama ɓarawo ne a cikin lokacin da yake aikata sata, wato tsamo-tsamo dai. A birkice ta ɗauki takardar haɗi da gyara zamanta da kyau, tana duban sa ta ce, "Ai ta bata san da cikin ba sai da ya zube. Sannan wannan takardar ta binciken da aka yi mata ne na jininta da na ɗauka. Haka kuma ga ledar hannun da na duba jikinta, a cikin ledar akwai sauran abu magani sa." Sai ta ajiye maganar a hankali, ta janye takardar tana sauke ajiyar zuciya, ta ce, "Ka yi haƙuri sa, ban san hakan zai sa ranka ɓaci ba. Hasali ma na faɗa haka ne don a taimaka a hana gimbiyar mu aiki da maganin mata, saboda yanzu an ci gaba sosai. Ba komai ba ne ake sha ko cusawa a jiki don a samu biyan buƙata da namiji ko don a burge shi ba. Insha Allahu zan kwatanta mata nima. Ina fatan wanda za a samu gaba ya zo duniya lafiya ƙalau." Shahid ya ɗauke idanuwansa daga kan tebul ɗin da ke gabanta. Duk maganar da ta yi a sanyaye sannan a tausashi ainin ne. Haka kuma cike da girmamawa ne. Sai dai duk da haka batun cewa har jikinta ta gani ya sake dukan ƙirjinsa da ƙarfin gaske. Shin ina dokar saka mayafi a tsakankanin wajen da yake rufaffen sirri nasa da idon wata halittar bayan mamallakin wajen, ko da kuwa likita ne? Miƙewa bai ce da ita komai ba. Ya juya ya nufi hanyar ficewa. Hakan ya ɗaga hankalinta sosai domin har jikinta rawa yake. A lokacin da ya buga sandarsa sau ɗaya, sarkin bulala ya buɗe ƙofar, ya kai gwiwarsa ɗaya ƙasa, ɗaya ya ɗora gwiwar hannunsa zai fara magana irin wacce yake yi idan ya buɗe wa ubangidan nasa ƙofa. Sai idanuwansa suka sauka akan wacce ke dab da rigar sarki. Ya zamo su sa'aba duk sun ga bayyanuwar Sultan Shahid. Haka kuma akan idanuwan kowa suka ga dukawar Dakto ƙasa dab da shi. Muryarta a raunane ta ce tana dab da fara magana. Sarkin bulala da ya ga dukawar da ta yi tana kusa da takalmin Sultan. Sannan yanayin Sultan ba yanayin da ya shiga ba ne ba. Wanda ya fito da shi yanzu ya yi daidai da idan ransa a ɓace ko hankalinsa a tashi. Hakan ya sa ya miƙe da ƙatuwar muryar nan tasa ya daka mata tsawa yana faɗin, "Ja baya, saka tazara tsakaninki da sarkinki talaka, ki riƙe numfashinki kada ya sauka a jikin tufafin zaki na. Kul da ke ‘yar talakawa, yi baya ko yanzu kanki ya sauka da gangar jikinki." Da sauri Sultan ya saka sandarsa tsakankanin bulalar hannun sarkin bulala da Dr. Israel, wacce ta zabara jikinta ya ɗauki mahaukacin rawa da tarin tsoron sarkin bulala, wanda nan da nan tuni ta hango kanta ya yi mata mugun duka kamar jaka, kuma kuwa da ya daki banza, don babu ikon da zai riƙe shi da wannan, domin takarda gare shi rubutacciya wacce ke kare shi daga dukkan wani ɗan sharri. Don kuwa an faɗa an shelanta kuma an faɗa wa baƙo cewar duk tsakaninka da Sultan kar ka yadda ka matse masa waje a gaban jama'arsa, balle sarkin bulala. Idan har hakan ta faru ya ga wani yanayi na rashin gamsuwa, tabbas za ka amshi bulalarsa tsimammiya ta dukan raƙumi, wacce kwanan duniya take kwana a cikin man jimina da jiƙaƙƙen barkonon tsohuwa mara daɗi. Wannan ya sanya a kullum lauɗi take ƙara yi da zafin bala'i. Da sauri sarkin bulala ya duka kansa a ƙasa yana furta, "Tuba nake ranka ya daɗe. Allah ya huci zuciyar mai wuƙar yanka. Allah ya saka ruwan sanyi a zuciyar ubangidana." Sandar ta ya maida a nutse ya taka ta dab da shi kafin ya buɗe bakinsa a hankali ya furta, "Ba komai likita." Ya ajiye maganar a hankali sosai kafin ya ɗora da faɗin, "Giwata za ta kiyaye insha Allah." Daga haka ya sa kai ya wuce yana yin gaba, sarkin bulala ya mara masa baya. Sannan Aba ya shige cikin tawagar 'yan rakiyarsa. Ya zaro sarkin murya. Ya zamo sarkin murya na sake shelar a bada hanya, a kiyaye fitowa, mai da magaran zai wuce. Muryar da ta ratsa ko ina a asibitin har suka gama fita daga asibitin. Wata irin ajiyar zuciya Dr. Izran ke saukewa, har yanzu jikinta na rawa. Hannunta ta daka ta cire ɗan kwalin da ke naɗe a fuskarta za ta wargar. Aka sake buɗe ofis ɗin nata aka shigo. Da mugun sauri ta nufi wajen tebul ɗinta.
Tana saka ihu haɗi da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wallahi ban taɓa rigarsa ba. Security, security!" Sarkin Bulala ya buɗe darjejiyar murya sai ce, "Uba ya ce a harhaɗa takardun awon da aka yi wa giwarsa har da ledar da kika yi awo da ita a bani." Da sauri ta kaɗa kai tana bin bulalan nan tasa mai lauɗi da kallo cike da tsoro. Ta shiga har haɗa komai ɗin. Ta je har cikin abin sharar ta ɗauko ledar hannun. Ƙirjinta sai bugawa yake yi cike da tsoro. Ta saka a leda fara ta haɗe a cikin kayan. Ta miƙa masa har da ɗan rage tsayinta. Amsa kawai ya juya ya tafi motar da ke jiransa ya shige suka tafi. Hannaye ta ɗora saman kanta cike da tsoro bayan ta saka wa ƙofar ki ta furta, "Inna lillahi, na shiga uku. Me zai yi da takardun? Ba dai bai yarda da abin da na faɗa ba. Me zai yi ne? Inna lillahi, kar dai ya tsane ni. Wayyo Allah na, yaya zan yi? Na shiga uku." Tashin hankalin ta shiga mai girman gaske ne. Shin yaya za a yi daga yi masa wannan bayanin ran sai ya ɓata har haka? Yanzu ina za ta nufa? A dole ta cire rigarta ta asibiti, ta ɗauki kiɗin motarta da jakarta, ta ɓara wa nurse ɗin da za ta kwana sallahun wajen ƙarfe 3 a saka wa Najiba turaba wanda zai sake sauke mata zafin raɗaɗin. Da safe kuwa a sake ta idan dakto ya zo. Ita ba ta da lafiya, za ta je gida. Haka ta fice tana gwada lambar matar alƙali, wacce ita ce ta fara bata CD ɗin wace ce Najiba. Ita ce ta sanar mata labarin Najiba filla filla har da rikicin da suka yi akan mijinta a lokacin da Najibar take budurwa. Wannan sanadiyar Najiba mijinta ya taɓa sakinta. A yanzu haka ita ce man injin da ke ƙara zuga mafarkin Israel. Ta gabatar wa Israel cewa duk abin da Najiba take takama da shi, ita ma ta mallake sa ƙwarai, tana iya samun Shahid. A ɗaki kuwa Najiba na saurare da tunanin ganin dawowar Shahid don su wuce gida, sai jin sanarwar fitarsa suka yi, wanda hakan ya saka ta ɗan yi mamaki kafin ta ture abin a ranta da tunanin ta yiwu kiran gaggawa ya samu. Ta tabbata zai yi kiran ta ne idan ya natsu don su yi fira da daddare. Kusan ƙarfe 8 su Ammi da Ummi suka tafi bayan an ajiye dogarai da sojawa huɗu da za su kula da ɗakin nata. Za ta kwana tare da jakadiya da kuma matar Yaya Ɗayyabu Israel. Tuki ta yi na ganganci har ta isa gidan alƙali Karuge, alƙalin manya. Tana zuwa mai gadi ya bata damar shiga duk da daren da ya tsala, domin dama daga mai gida har matarsa suna iya amsar baƙo ƙarfe 3n dare ba damuwarsu bace ba. Balle ta ga matar na zuwa lokaci zuwa lokaci wajen matar gida, sai kawai bata dama. A lokacin da ta shigo cikin gidan, dama sama ta ringa jiyo muryar matar gidan tana waya tana faɗin, "Sai me alƙali? Na ce sai me? Idan kana so ka je gidan giya ka kwana, me ban gani ba wanda zai fito daga wajenka? Babu abin da baka nuna min ba ai alƙali. In ka cika ɗan halal ne kai, ka kwana da mata 100 a daren yau a gidan 'yan bariki, nan zan yarda cewar ƙwallon ɗan iska kake." Hannu ta saka ta buɗe ƙofar ta shiga da mamakin maganganun da take jiwa. Aiko tana ganin ta ta datse kiran haɗi da cije baki kafin ta saki huci tana cewa, "Dakto ce, bismillah." Dr. Azran ta ce, "Hajiya, kamar na same ki ba daidai ba. Waye ya taɓo ki haka?" Ta girgiza kai ta ce, "Kin san a duniya babu macen da ta yi asarar aure irin wacce ke zaune da ɗan bariki. A kullum hankalinta ba zai kwanta ba. Idan yau ya bi karya, gobe akuya zai bi. Wai ni alƙali zai yi wa ƙaryar wani aiki ya duro masa mai zafi, ba zai shigo da wuri ba sai kusan ƙarfe 4 in ya gama." Yana magana muryar mace ƙasa ƙasa na tashi, wato sai ya gama watsewar zai dawo min ƙarfe 4n dare ya sa su a ɗaki, ya su a ɗaki ba sallar asbahi, balle in sa ran zai farka ya karya da 'ya'yansa, sai ya wuni yana share baccin asara. Kai, wannan mutumin an yi tambaɗaɗɗe ɗan asara. Dr. Izran ta zauna a ran tana girmama rashin mutuntawar matan nan. Yanzu mijin nata ne take kira da dukkan sunan da ya zo a bakinta? To in ba za ta iya zama da shi ba, ta fita mana. Amma don masifar auren irin su shine auren nan da baya mutuwa. Kullum cikin tura kai a halaka da tura abokin zama. Ba su kiyaye dokokin Allah ba, balle ma ba auren haƙƙinsa, kuma ba za a rabu da juna ba. Dr. Israel ta ce, "Ai sai ki haƙuri lamarin mazan nan. Ni kam na zo ma na same ki ba a daidai ba, bari in wuce kawai." Hajiya ta ce, "Kai haba, wannan abin zai ɗaga min hankali sai ka ce zancen kuɗi. Ai ya saba wannan da kika gani. Ba ni labarin abin da ke tafe da ke. Wai ya labarin Sultan ne? Ina nan ina taya ki da addu'a ƙawata. Na tabbata ke sai kin shiga gidan Sultan ɗinmu." Ajiyar zuciya Dr. Izran ta sauke ta ce, Yau ina aiki ba sai ga Najiba an kawo ta ba. Ba ta da lafiya? Wai kin san 'yar bala'in nan da nake tunanin 'ya'yanki biyu kawai za su bani wahalar kawarwa, ba shine ta zo min da ciki?
Sai da Hajiya ta dafe ƙirji ta ce, "Ke dan Allah fa, inna lillahi. Ai ko in dai ta haihu, ai ban ga hanyar da zai dube ki ba. Kin kusan cewa hanyar da za ta sa ya iya duban ki kawai ta maganar haihuwar nan ce?" Dr. Izran ta taɓe baki ta ce, "'Yar iska ce ni, zan bari ta haihu? Sai dai in ba ni da farar rigar nan a jikina. Ko wacce da ta haifi ɗanta na farko namiji, ai na ji daɗin mutuwar da yi a gidansu. Yaya matan da ta haifa kuwa? ‘'Ya'yan matan da ta haifa kuwa ba sa ɗaga min hankali. Wannan na yanzu kuwa ai ba ma na saka shi a cikin lissafina. Waɗannan biyun sun fi tsole min ido, kuma daga su uwarsu ta gama haihuwar wasu." Da tarin mamaki har tana kame baki ta ce, "Wai kina nufin cikin ya samu matsala?" Cike da tabbatarwa ta ce, "Ƙwarai, na zubar da shi. Dama ɗan bleeding ta fara, na idasa tunkuɗe shi. Dan ma 'yar masifar jakadiyar nan tata tana jikinta liƙe, ai da na tsokalo wani gagarumin ciwon da zai sa in kai ta ɗakin tiyata in cire mahaifar gabaki ɗaya, kowa ma ya huta." Hajiya ta miƙe tana tafa hannu sama sama ta ce, "Wannan kin fi ni masifa. Iye, wannan kin fi ni bala'i. Wai Allah da gaske kike? Lalle za ki rama min wulaƙancin da Najiba ta min. Ke ce za ki rama min dukkan da mijina ya min saboda ita. Iye." Dr. Izran ta murmushi tana bin mai aikin Hajjar kallo da ta fito ta kawo mata ruwa ta juya. Ƙasa ƙasa ta ce, "Wannan fa kar dai a ce ta ji mu." Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Wai wace wannan? Ba ta ji da kyau fa. Kurma kurma ce, sannan gyaɗi gyaɗi ce. Ko a gabanta kika faɗi abu ba ta ganewa, balle in ta ba da baya." Dr. Izran ta yi murmushi ta ce, "Abin da ya kawo ni yanzu tashin hankalin da ya fi wannan ne. Hajiya, gabaki ɗaya ƙara tsorata nake yi da bawan Allah nan. Gashi sansa sai ƙara shiga zuciyata yake. Kin san da na yi masa bayanin cewa ita ta sanadiyar zubewar cikin nan, yau na kusan amsar hukuncin duka daga wajen sarkin bulala?" Hajiya ta zaro ido tana kallon ta, ta ce, "Kina nufin shi ɗin kika faɗa wa laifin Najiba? Kin kuwa san irin yadda ake faɗin tsakaninsa da Najibar nan? Ai yarinyar nan an yi ‘yar bala'i. Kin san lokacin da baban yaran nan koyi sota a ƙofar gidansu ya rinƙa kwana? Idan ta ce abu a lokacin yake yi mata. Mota fa ya canza mata, har mamaki take bani da tsoro. Na sha tunanin asiri ta masa. To gani ne wa tafi kyau ne, me tafi ni ne? Amma yarinyar nan ta sa ya ringa zane zane banza. Don kuwa sai dai in ban zage ta ba. Kamar na zagi mamansa, haka yake saka ni a gaba ya zana banza." Dr. Izran ta dube ta irin yadda take rusasa a zaune babu tsari. Kanta kamar an ci goruba da wuƙa. Take ikirarin da me Najiba ta fita? Da kula ta ce, "Kin san idan hurumin aiki na za a bi, a ina da damar yi masa bayanin nan." Shikenan mutumin nan ya haɗe fuska. Ƙarshe ma na duka in bashi haƙuri, sarkin bulala ya kusan zane ni. Da a ce da tazara tsakanina da shi, da tabbas yau sai bulala nan ta hau kaina. Hajiya ta yi dariya tana tafa hannu ta ce, "Wallahi da kin zanu taɓijan." Ita ma ta yi murmushin ta ce, "Yanzu menene mafita? Yaya zan yi kenan?" Hajiya ta yi shiru kafin ta ce, "Kin san su manyan mutanen nan ba a yi musu shiga saurin nan, saboda in har aka yi musu kamar an musu rashin kunya. Haka ɗin kuwa matsala ne babba. Amma ba kin ce kin saba yi masa bayanin abin da ke damun matansa ba?" Dr. Izran ta gyaɗa kai tana duban ta. Ta yi murmushi ta ce, "Ai ina ga dabara zaki ki riƙe wannan damar, ki ɗan ƙara kusanta kanki da shi. A hankali a hankali har ki samu ki kai ga ci. Amma fa gaba gaba sai kin sa mahaifinki a maganar. A samu ya je ya kai gaisuwa. A hankali a hankali sai ku nuna manufarku. In dai an dace za ki ga burinmu ya cika." Dr. Izran ta dafe gaban goshinta cike da tashin hankalin da ke damunta. Ta ce, "Idan ba a dace ɗin ba fa, yaya zan yi kenan? A yanzu ina ji a raina girman bawan Allah nan nawa ne ni kaɗai. Ina ji a raina cewa ni ce na fi dacewa da duniyarsa, da shimfiɗarsa, da fannin fuskarsa." Hajiya ta gyaɗa kai tana sake girmama lamarinta ta ce, "To kuwa ya zama wajibi ki dage sosai, sai kin dage. Haka kuma ki fake da aikinki, ki rinka saka masa jin haushinta a ransa. Haka ce kawai zai sa ya dube ki, don kuma ni ba zan taɓa yarda da cewar wai tsabar so har sarki ya kasa ƙara aure bayan matarsa ba ta haihuwa. Ke gidan sarauta fa huɗu reras ɗin nan sai an jera su. Zan so a ce ke ce ta ukun nan, ki je ki jera da ƴan kutumar uban matansa." Dr. Izran ta ɗauke kai cike da isa tana girgiza ƙafa ta ce, "Matarsa dai ita ɗayan nan, saboda bana ɗaukar Nadiyan nan a cikakkiyar macen da zan yi kishi da ita. Ko da yake ita ma ta min shiga sauri, dole zan bi da ita lokaci dai." Haka suka yi ta sakawa suna kuncewa har dare ya tsala sosai.
Dole a nan ta yi kwanciyarta saboda a gidansu an san tana wajen aiki, babu wanda zai damu. Safiya na yi sai ta wuce gida kawai. Sultan Shahid. Sai da dare ya tsada ya nufi kwarido ɗin ɗakin Nadiya. A nutse ya buɗe ɓangaren nata ya shiga ya nufi ɗakinta. Kai tsaye dakata ya ɗan buga sannan ya ja ya tsaya yana jiran a buɗe masa. Sai da ya bugawa huɗu sannan ta jiyo. A tsorace ta ringa tambayar waye tana duba agogon ɗakinta. Jin yanayin murya ta kamar ta tsorata ya saka shi yin gyaran murya mai ɗan ƙarfi sannan ya shiru. Tasowa ta yi da sauri ta buɗe ɗakin tana kallon sa da yanayin tsoratar ta ce, "Allah ya taimake ka, kai ne? Me yake faruwa? Ko jikin Najiban ne?" Shahid ya ɗan kautar da kansa saboda kai tsaye take magana. Ga abin barci da ta yi odoro ɗinta ba shi da daɗi. Bai bata amsa ba ya shige ciki ya zauna bakin gadonta. Ya haɗe hannayensa waje guda yana kallon ƙasa. Shigowa ta ita ma ta duka dab da shi tana kallon ƙasa ta ce, "Allah dai ya sa lafiya ranka ya daɗe. Na ga yanayinka babu daɗi, ko laifi na yi?" Shahid ya ɗago idanuwan nasa yana kallon ta a hankali ya ce, "Kina tuna cewar na taɓa yi muku ƙwaƙƙwaran kashedin shaye-shaye magungunan Hausa?" Gaban Nadiya ya kwance-kwance ya faɗi, inna lillahi, shikenan asirinta ya tono. Ya aka yi san tana sha? Ita take ɓoyewa ta sha abinta? To wai yaya za a iya ce ba za su sha maganin mata ba? Wani irin zaman aure ne mace za ta yi babu gyara? Ita matarsa menene ba ta sha? Ta tabbata Najiba babu abin da ba ta sha. Shikenan ita sai a hana ta? To komai ma so ake yi Najiba ta fita kenan? Bai sake yin magana ba, amsar ta yake jira. Yanayinta kuwa gabaki ɗaya ya sa ya zuba mata ido da wani tunanin daban. Shi ya gaza rintsa ido ne da tunanin to ko shine yake tunanin ya hane su wannan ɗabi'a ta matan yanzu da suka ɗauki shaye-shayen maganin nan abin yi babu dare babu rana. Sai an ɗauki shekaru a haɗe da rashin lafiya kala-kala kuma a zo a yi ta fama. Shi bai hana su haɗe-haɗen furut ba da nau'ikan abubuwan da aka san su aka yarda da su. Ba abubuwan da baka san me suke ƙunsa ba, amma shi ne yake ganin kamar bai musu maganar ba. Ta sosa kai ya fi a ƙirga kamar mai ƙwarƙwata akan tsabar gigicewa. Murya a raunane ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Wallahi in ba ranar girki na ba bana sha, kuma idan na sha ɗin babu abin da zai cutar da ni ba ne. In dan wanda na sha yau ne wani ya sanar maka ka gansa?" Sai kawai ta miƙe ta ɗauko wata roba fara mai ɗauke da wani gari luƙui ruwan yalo shar. Ta duƙa ta buɗe ta ce, "Ka gan shi nan. Siyan sa nai, irin yadda yake da tsada ba ma zai cutar da ni ba, kuma cokali ɗaya ne jal ake sakawa a madara a sha. Don Allah ka yi haƙuri ranka ya daɗe." Ikon Allah kawai yake kallo. A'a, kenan dai maganar doctor gaskiya ce kenan. Kenan dai Najiba har maganin da ya zubar mata da ciki ta sha? La haula wala quwwata illa billah. Ransa idan ya dubu sai da ya ɓaci, da kakkausar murya ce, "Na hane ku shaye-shayen nan ko ban hane ku ba?" Murya na rawa Nadiya ta ce, "Ka hana mu." Ya rantse idanuwansa cike da ɓacin rai kafin ya miƙe na hanyar fita. Hankali tashe Nadiya ta duka tana faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri, ba zan." Raɓa ce juyo ya ɗora kausasan idanuwansa a kanta ya ce, "Kul, kar ke da ki sake sako wanda nake yin alfarma domin sa a lamarin da kika san kin cuce ni. Wato ni zan saka muku doka ku nuna min ban isa ba? Ku sha maganin sai ku nemi mai amsar sakamakon maganin naku. Sai dai ba ku isa in rinƙa zuba muku ‘'ya'yana kuna salwantarwa ba, ba ku isa ba." Daga haka ya fice a ɗakin ya nufi ɓangaren sa. Nadiya kuwa da gudu ta yi bayi saboda tsabar tashin hankali da firgici. Ta haye salga cikinta yana murɗawa. Zufa tana ta keto mata. Anya ta taɓa ganin sa da ɓacin rai haka kuwa? Ita dai bata taɓa gani ba. Babban tashin hankalinta ita ce Sila. Yanzu ina za ta sa ranta kenan? Ya za a yi ta bashi haƙurin da alƙawarin ba za ta kuma ba? Ya aka yi san tana shan maganin haɗin nan? Amma ai ya ce in abu ba zai cutar da su ba. Maganinta sanannen magani ne a wajen sananniyar mace mai haɗa magungunan mata na Hausa ƙasa da ƙasa, gari da gari, tai suna an san ta. Da yanzu haka maganin nan ɗazu ne ta ce bari ta gwada, in ya karɓe ta gobe sai ta sha na kirki don ta je ta nuna bajintar ta ita ma. Dan kaɗan ne ta sha amma sai da ta ji ni'ima a jikinta. Bayan ita mutum ce mai wahalar kama magani, sai ta sha magani kala 10 ba ta samu ɗaya da ya amshe ta ba. Sai gashi ya zo da tsautsayi, inna lillahi, gashi dare ne, balle ta yi kira gida a bata shawarar yadda za ta yi. Ya zama wajibi ta je asibiti tun da safe, don kuwa tana da yaƙinin Najiba ce za ta je kanta tsaye gabansa da maganar ta masu sulhu. Insha Allahu ita sai ta daina shan maganin ma gabaki ɗaya, in dai har haka zai saka masu rigima ita da shi. Baki san barat da baki Baki san ɓarar da baki kika yi ba. Ke rigayi liman zuwa masallaci ko? A lokacin da ya koma ɗakinsa ya tarar da wayarsa da ke kunne a buɗe, sai shigo da kira take, wato video call da sunan Biba. Kallon kiran yayi kafin ya katse shi, ya katse wayar baki ɗaya, ya wurgar da ita saman bed. Sannan ya nufi bayi ya ɗauro alwala, ya zo ya tayar da sallar nafila. Don baya tunanin ɓacin ran nan in zai bar shi bacci rintsawa yau.